أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء والبنين. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
نعم.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
صدقاتهن.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
نعم.
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu a wannan farfajiya ta wannan masallaci da yake garin Amarawa, inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Yau muna 14 ko ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan 4 miladiya ta Annabi Isa dan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2023. A jiya mun kwana aya ta farko a cikin Suratun Nisa. Yau kuma za mu tashi aya ta biyu insha Allah. Wa atul yatama amwalahum.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
Bayan Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu da jin tsoronsa, ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya kuma ƙara umarninmu da cewa mu ji tsoron Allah, Allah nan da muke haɗa junanmu da shi, ya kuma ce mu kiyaye zumunta. Mun yi bayani gwargwado dangane da abin da zumunta da kuma irin matsayin da addinin musulunci ya bata. Sai ga wani umarni na biyu, Ubangiji yana cewa wa atul yatama amwalahum, ku ba marayu dukiyoyinsu, wala tatabaddalul khabitha, kada ku nemi musanya mummuna daga dukiyarku bi tayyibi, da mai kyau daga dukiyarsu. Allah ya ce wa atul yatama amwalahum. Allah yana wasiya zuwa ga Allah yana umarni ga waɗanda suke waliyai ko wakilai na marayu ko waɗanda aka yi wa wasiya su kula da haƙƙin marayu. Kana da marayu a ƙarƙashinka, naka ko na waninka, sai Allah ya ce a ba su dukiyoyinsu. Idan an ce alyatama, jam'i ne na alyatim. Alyatama da yawa kenan marayu, alyatim guda kuma shine alyatim marayi. Ƙa'ida ta shari'a musulunci, idan an ce maraya ana nuhin wanda baban shi ya mutu kahin ya balaga. Duka wanda yake da irin waɗannan sifofi guda biyu sunan shi maraya. Baban shi ya mutu, ba wani daga cikin dangin shi ba, komi matsayin shi a wurin shi ba za a kira shi maraya ba in shi ya mutu. Misali kamar yanna mahaihi ko ƙannan mahaihi, yana yiwa ya tashi ƙarƙashin wan mahaifinsa ko ƙanin mahaifinsa, sai Allah ya mai rasuwa. In dai uban shi yana raye har yanzu shi ba maraya ba ne, sai dai in uban ya mutu. Haka in mahaifiyarsa ta mutu, har yanzu ba za a kira shi maraya ba matuƙar mahaifin shi na nan, don yana da mai kula da shi. Amma idan mahaifin shi ya mutu, to sai a kira shi maraya. Sifa shi ta farko kenan. Sifa ta biyu, kahin ya balaga. Idan ya balaga ko sai da ya balaga sannan mahaifin ya rasu, har yanzu ba maraya ba ne, don ya kai matsayin kula da kansa. Don haka duk wanda ya tara waɗannan suna su sifofi guda biyu shi ake kira maraya. To sai Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, a ba marayu dukiyoyinsu. Ana an kira su marayu duk da lokacin da za a ba su dukiyar ba marayu ba ne, saboda kamar yadda mun ce maraya wanda baban shi ya mutu ya bar shi yana ƙarami. To a lokacin da yake cikin wannan ƙaramcin ba za a ɗauki dukiya a bashi ba, ba za a bashi dukiya ba Sai lokacin da ya tara wasu sifofi guda biyu, kamar yadda ayat da za mu karanta a nan gaba ta yi muni ishara. Allah ce wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ku jarabi marayu idan sun kai matsayin yin aure, sun balaga kenan, sannan kuma kun kayi suna da shiriya, to ku ɗauki dukiyoyinsu ku ba su. Ashe kaga sai idan sun balaga, bayan sun balaga sannan kuma suna da hankalin kula da wannan dukiya, ba za su bar ta ta taurace ba, sai a ba su dukiyarsu. To a nan kuma sai Allah ya ce a ba su dukiyar suna marayu. To sai wato an ka ce akwai abin da malaman balaga suke kira itibaru ma kana. An kira su marayu saboda sun taba zama marayun ne, amma yanzu da za a ɗaukar dukiya a ba su bayan sun balaga sun zama shiryayyu, ba marayu ba ne. To sai Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, ku ba marayu dukiyoyinsu. A wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib. As-Suddiyu, ɗaya daga cikin manyan masu fassara Alƙur'ani mai girma, ya ce kana ahaduhum ya'khudhu shata samina. Sun kasance mutumin da yake da kula da marayu, yake kula da marayu, aka bashi wasici na kula da marayu, idan marayan nan yana da kuɗi ko yana da dukiya, to kamar irin ta dabbobi, to sai ya garwaya wannan dukiyar tashi ta dabbobi da dabbobinsa. Duk lokacin da ya tashi sayar da wata dabba daga cikin dabbobin shi, to sai ya ɗauki ta marayan nan wadda take mai ƙiba, sai ya sayar ya biya buƙatarsa. Idan ya tashi ranka ma wannan maraya, wato dabbarsa da ya sayar, sai ya bashi raman ba. Shine kana ahaduhum ya'khudhu shata samina, ɗaya daga cikin su zai iya karɓar akuya mai ƙiba min ganamil yatimi, daga cikin dabbobin marayin. Wa yaj'alu makanaha shatal mahzula, in ya tashi biya ko mayawa sai ya ba da ramamma. In an kai mai magana ya ce shatun bi shatin, ai duk akuya akuya ce. Haka kuma idan marayan nan yana da tsabar kuɗi wadda aka yi ta da dirhami mai kyau ko zinari mai kyau ko azurfa mai kyau, to in ya tashi kashewa sai kashe na marayi. Idan ya tashi mayarwa sai samo jabun kuɗi waɗanda zinarin da aka yi su ko azurfa da aka yi su da su ba ingantatta ba, to sai ya ramka ma maraya da wannan kuɗin waɗanda suke jabo. Shine wa yatruhu makanahu zayyif. In aka yi masa magana sai ya ce dirhamun bi dirhamin, ai duk kuɗi kuɗi ne. Sai Allah ya ce ka ku yi wannan. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kada ku nemi musanya al-khabitha, mummuna, daga cikin dukiyarku bit-tayyib, da kyakkyawa daga cikin dukiyar marayu. Wannan ba daidai ba ne. Sai Allah ya ce wala ta'kulu amwalahum, ga kuma wani hani na biyu, kada ku yadda ku ci dukiyoyin marayu ila amwalikum, tare da dukiyoyinku. Ku garwaye dukiyoyinsu da naku ku riƙa canyewa. Kamar yadda Mujahid da Sa'id ibn Jubair yake cewa abin da amma ma'anar wannan la takhlituha fatakuluha jami'an, kada ku garwaye dukiyar domin ku yi yunkurin canye ta duka. Allah ya ce ka ku yi hakan, saboda mi? Akwai haɗari a ƙarƙashin cin dukiyar maraya. Ubangiji ya ce innahu kana huban kabira, lalle cin dukiyar maraya zunubi ne mai girma wanda yana iya kai mutum wutar jahannama. Kamar yadda ayat da za mu karanta a nan gaba a cikin wannan sura, aya ta 10, Allah yake ba mu labari yana cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, lalle waɗanda suke cin dukiyoyin marayu bisa zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara, abin sani suna ci ma kansu wuta ne a cikin ciki. Wa sayaslawna sa'ira, kuma tabbas za su shiga wutar sa'ira. Shi kaga akwai haɗari ga wanda yake wulaƙanta da dukiyar maraya. Yan an mutu an bar ma maraya yana da dukiya, in kai mai dukiya ne to kame daga cin dukiyarsa.
In kuma sai a hankali, talaka ne kai, to ka ci bi ma'rufin, kamar yadda za mu karanta a nan gaba. Amma akwai haɗari wajen cin dukiyar maraya. Na'am.
وإن خفتم ألا تعدلوا، وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa in khiftum, idan kuna jin tsoron ku waɗanda aka bar ma marayu, musamman mata, Allah tuksitu, ba za ku iya yin adalci ba, fil yatama, dangane da marayu mata da an ka bar muku, to yanzu ga wata mahita. Allah ya ce fankihu, ku aure, ma taba lakum, abin da ya muku daɗi, minan nisa'i, na wasu mata na daban waɗanda ba waɗannan mata marayu da kuke kula da su ba. A Imamul Bukhari ya ruwaito hadisi daga Aisha, yake cewa anna rajulan kanat lahu yatimatun, mutum ne yake da marainiya karkashi ne, fanakaha, sai ya aure ta, wa kana laha afqun, tana da dukiyar dabino, wa kana yumsikuha alaihi, saboda wannan dukiyar sai ci gaba da zama da ita ba don yana son ta ba. Shine wa lam yakul laha min nafsihi shay'un, a cikin zuciyarsa baya son wannan yariyar, amma saboda tana da dukiya, in wani ya aure ta to dukiyar za ta koma karkashi ne. Shi ko yana ganin shi ya rene ta har ta girma, don haka bari ya aure ta, kun ba son ta yake yi ba. To sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, in kuna jin tsoron rashin adalci dangane da marayu mata da ake bar muku su tashi ƙarƙashin ku, kuma kuna sha'awat auren su, amma ba ku iya ba su sadaki da sauran ɗawainiyar aure ta irin tasu, to sai Allah ya ce to ku ƙyale su, wasunku su zo su aure su, masu son su, masu ba su sadakin su cikakke, masu yi musu hidima ta irin 'yan mata irin tasu. Ku ko ya menene labarin ku? Sai Allah ya ce to fankihu, ku je ku aure, ma tabalakum, abin da ya muku daɗi, minan nisa'i, na wa'insu mata wa'inda ba su ba. Malamai suka ce wato a lokacin mutum zai kula da wadda take marainiya, sai ta taso, sai ga yana da sha'awarta, inda za a bari a yanka mata sadaki na irinta, to za a bata kuɗi masu tarin yawa, saboda sadakin haƙƙin ɗiya mace ce, kamar yadda za mu yi bayani. Sai ga tun da shi alliwalinta, bare ya aure ta ba tare da bata sadaki mai yawa ba, kaga ya zalunce ta, ya ƙware ta. Sai Allah ya ce ku ƙyale waɗanda kuke matsayin liwalansu lokacin da kuke son su, in dai ba ku iya ba su sadakin su, to ku ƙyale su su aure waɗanda za su cika musu sadakin su, ku ko ku je ku aure wasu mata na daban. Amma idan yariya ta tashi ƙarƙashinka, ila ɗiyar wan babanka ce, an gane misalin aiko, wan babanka ko ƙanan babanka, sai Allah ya mai rasuwa, sai ka ɗauko ɗiya ce a matsayin marainiya tana ƙarama, ka kawo ta inda matarka, kuna renonta, Allah ya ƙaddari ta girma, kila an ƙare firamare, an ƙare junior secondary, an je babban makaranta, sai kaga an fara zuwa fa ana neman ta, sai kaga kai ma kana buƙatar fa ƙarin mata, kuma shari'a bata hana ma auren wannan yarinya ba, to ya halatta gare ka ka aure abika in kana iya hankure ma tsegumin mata. Shari'a bata hana ba. Zauna da uwar gida ka ce mata to zan yi wani abu, ce mugu ko mai kyau? Ce mugu a ganin idon, amma ga shari'a mai kyau na. Mi ashi yarinyar ga da kin rena tun tana shekara 2, har Allah ya kai ta matsayin aure, ni zan aure ta. Za ka ji magana ka ko ba haka ba? Ya halatta.
Ka zama liwalin abikka, illa dai ka shaida mu mutane akwai ɗaurin aure tsakanin wa da wa, tsakanin ni da mareniyan nan da ni rena, kuma kai an liwalin abikka, sai a yanka mata sadaki daidai irin nata, sai ka aura, ba laifi ba ne in kana iya hankure mu tsegumin mata. Waila in ba haka ba, duk amara sai an gama jinka, labarinka zai haɗe Illela gaba ɗai. Allah ya sawwake. Ta amma dai shari'a ta yadda. To in za ka iya bata sadaki irin nata, in ba ka iya bata sadaki irin nata, aurar da ita ga wani wanda zai iya cika mata sadakinta, shine adalci. Kai ko ka zo ka auro wasu na daban. Garin auren sai Allah ya ce fankihu, ku aure ma taba lakum, wadda ta yi muku daɗi, ma'ana wadda kuke so. Ashe ana lura da soyayya. Kuma wannan aya malamai suka ce an wato tana ishara zuwa ga duk wanda zai aure ya tabbatar da yana son abin da zai aura. Fankihu ma taba lakum. Shi yasa ma malamai suka ce wannan ma yana koma ma siffar mace, ba ita macen ba, don inda zai iya koma ma macen to za a ce fankihu man taba lakum ko man tabat lakum, saboda ma mafi yawanci ana faɗin shi ismul mausul ne wanda ana faɗin shi ga abin da baya da hankali, kamar yadda malaman nahawu suke cewa. Man kuma yana ana faɗin shi ga galibi ga wanda yake da hankali. Da haka wayan suka ce fankihu ma taba lakum nan yana koma ma siffar mace ne, ba ita ce ba macen ba. Fankihu, ku aure, ma taba lakum, matan da suka yi muku daɗi, kalar da kake so, wace kala kake so, sai ka aure ta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana garin yin auren, ko da an ce ka aure ma taba lakum, ka karkata ɓangaren addini. Hadisi Abu Huraira, Annabi yana ba mu labari cewa ga al'ada akan auri mace saboda abubuwa guda uku, ko ana aurenta don kyawunta, wasu suna aure don nasabarta, wasu suna aure don tunkahul mar'atu li arba'in ko li jamaliha wa li hasbiha wa li diniha, wasu na aure saboda addininta. Amma Annabi ya ce ni kan ina baka shawarar ka zaɓi mabuciya addini, domin in ka aure ma'abuciya addini za ka huta kuma ka hutar. Wace ce ma'abuciya addini? Mai tarbiyya. Domin muna kuskure wasu lokuta wajen fahimtar zatu din. Wani sai kaga ya je islamiyya, ya ce ma malamin islamiyya a zaɓo mai ɗaliba, ce akwai ta baboya Allah tana nan hizon ta 30 ga kai, kuma cikin littattafai ta ƙare arba'una hadisi, ta yi bulugu, yanzu haka riyadu muke yi da ita. Sai ce masha Allah, wa ya samu zatu dini. A bawan Allah, ba zatul ilmi an ka ce ba, zatu dini. Akwai bambanci tsakanin zatul ilmi da zatu dini. Duk da mafi yawanci ana zaton addini ga mai karatu, haka ne ko ba haka ba? Amma so da dama akan samu wato mara tarbiyya, mara addini ga mai karatu, domin ga sunan mafi yawanci sun yi karatu amma kuma babu tarbiyyar, babu addinin. Shi yasa ma wani bawan Allah ya zo yana ce mana ina wanda zai bashi jahila ya bashi malama. Shi malama gare, amma yana son wanda zai bashi jahila ya ba da malama. Shi ba malami ba ne, amma mata ce malama ta, ta ja aya ta fassara, ta ja hadisi ta fassara, amma kuma kullum sai ta gurnutsa mai tsaya. Don haka sai yana neman musanya, yana son wanda bata san komi ba. To kaga in bai da fahimta sai ya munana wato labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, ya munana fahimtarsa da kuma umarni ko shawarar da Annabi ya bayar. Saboda mi? Shi ya je ya biɗi zatul ilmi, mai ilimi, bai tsaya ya kalli zatul dini ba. Akwai wadda dillata wannan da mun ka karanta da mun ka ambata ta karanta su, amma kuma ga wata can wa'azi ɗaya ake mata ko karatun ba ta yi ba, ta yi ta addini. Duk abin da an ka faɗa mata sai ta yi ƙoƙarin yi. Amma wannan ga duk abin da ta karanta da kanta, in ta tashi ita za ta taushe abinta kamar ba ta taɓa karatun ba. Don haka in za ka nema, bawan Allah, bayan ka nemi kalan macen da kake so, to sai kuma ka kalli ɓangaren addini, ma'ana ɓangaren tarbiyya. In kai haka za ka huta kuma ka hutar, Kuma arziki ne zaka jawo a gidanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ad-duniya mata'un." Duniya da kake gani jin daɗi ne, duk da bai da yawa. Wa khairu mata'iha almar'atu salihah. Yayyan jin daɗinta ita duniyan nan baki ɗaya, Allah ya baka mace ta gari. Ba wai mai kyau ba ko 'yar babban gida, a'a, ta gari, wadda in ka yi mata umarni za ta sadar da wannan umarni, in ka hane ta za ta daina wato abin da ka hana ta, in ka shata mata ba za ta ƙetara ba, kuma tana bauta ma ubangijinta akan kari. To wannan ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka aure ta ka kammala jin daɗin duniyarka. Don haka sai mu kiyaye. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i, ku auri abin da ya muku daɗi daga wasu mata na daban, ba waɗannan marayu da kun karena ba suke ƙarƙashinku, wa'inda ba ku iya ba su haƙƙinsu na sadaki a garin aurensu. Sai Allah ya ce in kun tashi auren, masna, ku auri bibbiyu. In za ku aure, ku auri bibbiyu, ba guda ba. Saboda mi? Wato idan ka aure mace guda, wato akwai buƙatu waɗanda za su tasowa kamar yadda za mu karanta a nan gaba, wanda za ka so ƙari. Amma in ka tashi tashin farko ka aure biyu, wato zai zamanto mahita gare ka daga buƙatun da za mu karanta a nan gaba. Shi yasa tashin farko ana son ka aure biyu, ko dai lokaci guda, ko kuma bayan an kawo wannan da 'yan kwanaki sai a kawo wannan. Daidai ne. Wa thulatha, in kana da hali ma ka aure uku a lokaci guda. A zo nan gidan a ɗaura ma aure, a koma can gidan a ɗaura ma rana guda fa, a koma can gidan a ɗaura ma, kuma duk a kawo ma abinka rana guda, suna ga wani a runtuma. Wa ruba, in kana iya ka auri huɗu a lokaci guda. Akwai hikima ƙarƙashin hakan, za mu karanta insha Allah. Masna wa thulatha wa ruba. Wannan shine abin da ake kira ta'adduduz zawjat, a auri mace sama da ɗaya, kuma haka addinin mu ya tsara muna. Akwai hikima ƙarƙashin hakan kamar yadda mun ce, duk da da yawa daga cikin mata suna ganin wato an cutar da su lokacin da an ka auro musu wata ta zamo ta biyu gare su, ko ta uku ko ta huɗu. Na ɗaliban ilimi, akwai wani littafi sunan shi Almar'atul Wahida la Takfi wa Thaniyatul Ladhaniya. Mace guda ba ta isa, ta biyun za ta zamo kammala ga jin daɗi. Ku nemi littafin ku karanta, za ku more sosai. To da yawa daga cikin mata suna ganin cutar da su ne a ƙara musu bisa ga wato ainihin aurensu da aka yi. Har wasu ma suna tambaya, wai mi a hikimar da ta sa shari'a ta yadda a ƙaro aure? Waɗannan tambayoyi wasu ma suna ganin babu fa'ida ƙarƙashin hakan. Haka a tunaninta a matsayinta na musulma, duk da fa ta san Allah ne ya ce a yi, kuma ta samu goyon bayan waɗanda ba musulmi ba bisa wannan tunani nata, har tana amfani da karantarwarsu, tana ƙoƙarin wato cin karo ko mayar da martani da faɗin Allah da muke karantawa, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Don muna da mata suna nan musulmai wayayi, sun sha boko, sun ƙoshi, suna cin karo da abin da wannan aya take karantarwa. Allah su yi hattara. Duk wanda ya yi ƙoƙarin gyara dangane da magana Allah Maɗaukakin Sarki, wallahi ya kahirta. Da haka ku buɗe kunne da kyau mata ku jiya, akwai hikima ƙarƙashin ƙara aure. In an auro ki, a ƙaro miki ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu. Duk abin da Ubangiji ya ce a yi, akwai hikima ƙarƙashi. Mun gano ko ba mu gano ba, in mun gano walillahi alhamdu, daɗi bisa daɗi. In ba mu gano ba ko mu sallama ma ikon Allah. Malamai suka ce daga cikin hikimar ƙara aure akwai tausaya ma sauran matan duniya waɗanda haɗari yake kwarma. Wane irin haɗari? Ko dai a sake su, ko kuma mazansu su rasu. Idan kice mijinki ba zai ƙaro miki kishiya ba, to kina nuhin matan da mazansu ka mutuwa a bar su haka nan su lalace? Sannan ke kanki kina iya zama cikin waɗanda mazansu sun karasu. To in kina cikin masu haɗa a ƙaro aure, wato ta'adduduz zawjat, to kenan za a bar ki shikenan. Kila kina shekarar ki 19 ko 20, sai Allah ya mijinki rasuwa.
Kahin ya rasu ya yi yunƙurin ya ƙaro, ki hana shi. To yanzu inda dukkan mazan duniya matansa haka suke, kenan sai a barki haka nan ki lalace. Don Allah an tausaya miki? Ba a tausaya miki ba. Don haka barin mijinki ya ƙara aure, wato kamar kina tausaya ma sauran matan duniya ne waɗanda haɗari yake horma, ko dai na saki ko kuma na ainihin wato kisa ko na mutuwa da mazansu sun kai. Misali, a nan garin na Amarawa, lokaci guda magidanta guda 10 sun karasu. Haka ne ko ba haka ba? 11 kai, mutum 11. Za a samu adadi da yawa na mata ƙarƙashinsu, ƙila 15 zuwa 20. Yanzu shi kenan sai a bar su tun da ke hana mijinki ya ƙara aure, kai ku ka zama mijin hajiya. Ana fahimta? Inda za mu koma al'adar musulmin farko, su fa suna girmama 'yan uwansu waɗanda sun kai shahada a fagen fama, wanda wannan yanayi da muke ciki ya yi kama da shahada a wajen fama. Man qutila duna malihi fa huwa shahidun, man qutila duna nafsihi fa huwa shahidun. Mu muna lisa wa 'yan uwanmu cikin waɗanda sun kai shahada, insha Allah. Allah ya karɓi shahadarsu. To sai a bar matansu su lalace, su zauna haka nan ba aure, saboda ba ki son mijinki ya ƙara aure. In ce al'adar musulmin farko, girmama 'yan uwansu suka yi wayanda sun kai shahada a wurin yaƙi, suna auren matansu su girmama 'ya'yansu. Haka suke yi, ba za su bar su suna watan gaririya a hanya ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu cikin hikimar ƙara aure, akwai kange kai daga wato alfasha. Mutane, ko in ce maza, sun kasu kaso daban-daban. Akwai namijin da ɗabi'arsa kowane lokaci yana buƙatar kusantar ɗiya mace. Wani abu ya zama rashin lahiya gare. Akwai wani bawan Allah, dole sai da an ka bar shi haka nan bisa wannan hukuncin. Wani irin hukunci? Zama aka yi da shi, mata ta guda ta kawo ƙararsa cewa in yana inda take dole ma sai ya je inda waccan. Aka zo aka zauna, ita ma waccan ta ce lalle ko yana inda take ai yana dawowa inda wannan. To shine yake faɗin irin abin da an ka jarabe shi da shi, ba zai iya ba, ba zai iya hankura ba, dole in ya zo inda wannan sai ya zo inda wannan. To idan kice mijinki ba zai ƙara aure ba kuma yana da irin wannan jaraba, ina za shi? Kaga fasikanci zai ke taimaka mai ya zamanto cikin jerin gwanon mazinata, zina ga da Allah ya hana. Da haka akwai mata, akwai mazajen da mace guda ba ta isassu. Ke ga in ki hana mu mijinki ƙarin aure, to ke yadda a yawaita zina a bayan ƙasa. Hikima ta huɗu, akwai yawaita ‘ya'ya mata akan maza. Lisahi da abin da ƙididdiga da ake yi tana nuna duniyanmu ‘ya'ya mata suna yawaita ko sun fi yawa sama ga ‘ya'ya maza duniyar gaba ɗaya. Akwai wani kahiri da ake kira Mobinar, wanda gaba ce ko kuma ɗan majalisa ne a majalisar dokoki ta Faransa. Shi ne ya tashi yake cewa a Faransa akwai yarinya 1,500,000 da za su yi saura in an ce kowane saurayi na Faransa ya auri mace guda. Ya ce to waɗannan 'yan mata 1,500,000 yaya za mu ce musu? Za mu bar su haka nan su yi ta watan gaririya a hanya? Anya mun kyauta musu? Ya ce ba abin da ya dace da jin daɗin mace illa ta waye gari uwa. Me yake nufi da wannan magana? Ma'ana a dawo a yi amfani da karantawa addinin musulunci na ta'addudu zawaj ko zaujat, kowa ya ƙoƙarin ƙara aure. Kahiri ne a Faransa. Haka kuma akwai wani malami a Ingila yake cewa tsarin Ingila can gabaki ne, kamar yadda yake cewa aljamid, tsari ne wanda yake sandararre wanda ya hana ƙarin aure. Ya ce tsari ne wanda ba mu yarda da shi ba. Ya ce ya cutar da sama da mace miliyan 1 a Ingila, kuma cutarwa wadda ta kai matuƙa.
Ya ce ya kai su sun ɓata ƙurciyarsu a bola, sun an haramta musu aihuwar 'ya'ya. Kahiri ne ya faɗi wannan magana. Banda wannan, a shekarar 2010 muna zaune da wani ɗan Togo, yake bani labari an yi ƙididdiga a Togo cewa in kowane saurayi zai auri mace huɗu, in kowane abin nan matan Togo in za a raba ma kowane saurayi su, to kowane saurayi zai tashi da mace huɗu da rabi. Mace huɗu da rabi, kowane saurayi na Togo zai tashi da mace huɗu da rabi. To in ki hana ma mijinki aure, ƙarin aure, sauran matan dan Allah ina za a da su? Babbar magana Ingila ko Faransa ko Togo, mu dawo cikin gidanmu Najeriya. Ka sa ido kai kallo, ka ga yadda mata suke hin maza yawa a yanzu. Duk wani masallaci da ake sallar tarawihi nan kusa kusa, ka duba ka gani waye yawa. A nan ma da muke wa'azin, dan Allah waye yawa? Mafi yawancin 'ya'yanmu waye yawa cikinsu? Mu je makarantun nan mu duba mu gani waye yawa. Kowane aji zaka ga maza, mata sun rinjaye maza. Ku tambaye malaman islamiyya ku jiya. Da haka ba wai wata jaruntaka ta ba ki hana mijinki ƙarin aure, kai ku ka zama dolo, wai an hana ka ƙarawa. To da wani dalili ita ta yi ka? Allah ya sawaƙe. Haka kuma hikima ta huɗu, malamai suka ce cikin ƙarin aure akwai yawaita zuriya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a yi aure domin a yawaita zuriya, saboda annabawa za su yi gasan zuriya, gasan al'umma a ranar tashin alkiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ina son in fi annabawan nan yawan al'umma ranar tashin alkiyama. To da mai mace guda da mai mace biyu, dan Allah wa yawan 'ya'ya? Galibi mai mace biyu. Sannan rashin lahiya na iya kama ki wanda ba a tunanin ya warke. Yana yiwa wadda ya auro din ba ta da yawan haihuwa, to ki hana kuma ya ƙara, ya za a yi ya cika ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam burinsa? Da haka bai dace ba ya ƴan uwa. Na gaba daga cikin hikimar ta ƙarshe, wato a mai bi mu ta ƙarshe kai, ta biyar kenan, ya akwai matan da lokacin al'adarsu da lokacin jinin bikinsu yana yawaita. Akwai yariyar da ni sani duk wata sai ta yi al'ada sau biyu, kuma kowane wata sai ta yi kwana 10 tana al'ada. Kowane lokaci ya zo mata sai ta yi kwana 10 tana al'ada. Kenan kwanakin tsarkinta nawa ne? Kwana 10 kawai a wata. To irin wannan in ta hana mijinta ya ƙara aure, kuma yana da sha'awa zuwa ga ya mace, dan Allah ina za shi? Kaga wurin matan banza. Hikima ta shidda, lokacin da aka auro ki, ki hana ma mijinki ƙarawa, kun tara iyali, Allah ya karɓi rayuwarki, za ki bar 'ya'ya. Don Allah za ki so 'ya'yan nan su walakanta? To sai sun walakanta. Me yasa? Saboda duk wanda zai auro bayan ke rasu ba za ta tausaya musu ba. Don me? Don bata saba da su ba, ba saba da ita ba. Idan akwai wanda ya ƙara aure a lokacin da yana da 'ya'ya manya, to ya auna ya ga 'ya'ya ne ƙanana da ya haihuwa ga wannan matar tashi ta farko lokacin da amarya ta zo, da waɗannan da sun ka girma lokacin da amarya ta zo, dan Allah suwaye sun kai shakuwa da juna? Zaka ga ƙananan sun fi shakuwa da amaryan nan he da manyan nan. Manyan nan ma zaka ga kallon kallo aka yi tsakaninsu da amaryan nan. To lokacin da baki da rai an ka kawo su, to haka za a ta bala'i tsakaninki da su. Nan ba ta san su ba, ba ta san uwarsu ba, ballantana ta tausaya musu. Amma inda tana nan Allah ya miki rasuwa, sai ta caɓe 'ya'yan. Ai shi yasa ma aka ce masna, tashin farko aure biyu, saboda duk haihuwar da za a yi, wato ko abin nan, dukkan su sun san juna, sun san iyayensu ne, za su tashi ƙarƙashin su. Allah ya sa mu gane. A wannan kenan. Don haka malamai suka ce akwai hikimomi masu tarin yawa ƙarƙashin wato ƙarin aure. Don haka Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i, sai ya ce masna, a fara da biyu in akwai ƙarhi da yalwa arziki, wa thulatha akai uku. Haka in akwai ƙarhi da yalwa arziki, wa ruba'a akai huɗu. Sai dai malamai sun gindaya wasu sharuɗa garin auren mace biyu ko uku ko huɗu. Shi yasa ma Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Suka ce sharaɗi na farko dai, kowane musulmi kai ya wuce auren mace huɗu, domin akwai masu kafa hujja da hadisi da aikin manzon Allah cewa ai manzon Allah matarsa tara, da haka su ma za su yi koyi da manzon Allah aure. Ka ji ahli sunna mai kadagi, baka ga inda zaka koyi da manzon Allah ba sai wajen auren mata tara. Ka san wani sunnar tashi ma sai ya lalabi ina ne dan daɗi daɗi yake. An kawo abinci ya aje, sai kaga hannu ne ya kai zuwa ga nama, wai sunna. In ni da abinci in ce aje min nama na yi sallar luha raka'a biyu, sunna. Ko ba haka ba? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure mata tara. Wannan cikin abubuwan da sun ka keɓanci manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba a koyi da shi ta nan wurin. Akwai da dama waɗanda sun ka musulunta suna aure da mata sama da huɗu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu a zaɓi huɗu kawai. Haka babu dalilin da ke nuna ana auren sama da mace huɗu. Sharaɗi na biyu kahin ka ƙara aure, miji ya zamo yana da iko akan ciyar da waɗannan matan da ɗaukan nauyinsu da iyalin da zai samar. In ba ka da, tsaya ma gudanka, domin akwai 'yan kaɗagi da wuce iyaka, 'yan babakere. An taɓa nuna min wani mutum mace huɗu garai, kuma kowace gidan haya take, kuma taɓa kalasa yake na mashin kabu kabu. Mace huɗu, kowace gidan haya. Don Allah ya zai iya ɗaukar lalurarsu? Irin wannan sai ga ja ya ai ba ni na ba, Allah na. Sai ga wani tauhidin da babu shari'a tare da shi. Bawan Allah, sai ka nemi asbab sannan ka dogara ga Allah. Al-akhdhu bil asbab la yunafi tawakkul. Haka malamai suka ce, sai an wato riƙe hanya sannan a dogara ga Allah. Don haka dukkan lokacin da zaka ƙara aure, ya kamata ka kalli ƙarhin tattalin arzikinka. Kana iya ɗaukar nauyinsu ko a'a? In baka iyawa, to fawahida, tsaya ma gudarka. Wannan shine adalci, shine daidai. Suka ce sharaɗi na uku, miji ya zamo yana da iko akan adalci tsakanin matayen nan gaba ɗaya ta hanyar ciyarwa da wurin kwana da sauran sha'anin zamantakewa. Wannan yana daga cikin abin da mata suke koke a kai. Ita abin da ya sa ba ta son mijinta ya ƙaro mata kishiya, ta san ana ƙaro ma kishiya an bar ta a hanya, shikenan ba za a taɓa yi mata adalci ba. To Allah ya ce in ka san ba za ka yi adalci ba, domin akwai wanda zai iya buɗe baki ya ce shi kan ba zai iya adalci ba. Wallahi na ji shi kuma na gan shi, wanda ya ce shi bai ma iya adalci. Allah ya karɓi rayuwa ce, Allah ya mai rahama, shi bai ko iya adalci, sai dai kawai ke haƙuri. To in ka san baka iya adalci garin auro mace biyu ko uku ko huɗu, to ka bari. In ba haka ba, kai da Allah ne, Allah yana ganin ka. Kuma wannan shine koken mata, ba a yi musu adalci. Sai dai matsalar su ko ba san menene adalcin ba. Abinda ta ɗauka adalci a matsayinta wadda ta riga a fifita ta, ana hihita ta, shikenan an yi adalci. Duk abin da za ka yi ma wanga amarya sai ka zo ka shawarce ta. Wance wai ta ce za ta hita ta tayi gidansu, ko a barta? A to ka barta mana, shikenan an yi adalci. Ha, wallahi an yi adalci, shikenan. In gari ya waye ta dawo, ce ai je ya ce min zaki gida ni ce to mi zai sa ya bar? Kawai ya barki, shikenan buƙatar ta biya. A mai da wannan amaryar da aka kawo jiya ko shekaran jiya baiwa, uwar gidan ta ci gaba da jagorancin gidan, shikenan fa an yi adalci. Wannan ba shine adalci ba. Abinda adalci, ɓoye Allah, in baki sani ba, kina da haƙoƙi akan mijinki, sai ki tambayi waɗannan haƙoƙin, ki zana su. Lokacin da aka taɓa waɗannan haƙoƙin naki, to an zalunce ki. Amma ita daban, ke daban, kowace matsayinta daban. Sannan kuma baki hita da komai ba daga ran da ta shigo gidan nan, ba abin da ki hita da shi. Don ka a zo biyan kujerar haji ya ce ya biya mata, ki ce ni wa ce ban tashi ba. Allah ya sauwake. Akwai matsala ko babu? Don haka akwai buƙatar yin adalci a tsakaninsu wajen ciyar da su da wurin kwanciyarsu da kyakkyawan zamantakewa.
Kuma adalci wanda abin da shari'a ta ce adalci shine adalci, ba abin da muka nuna cewa shine adalci ba, ko abin da muka ɗauka shine adalci. Na uku, malamai suka ce kahin ka ƙara mata ɗaya, biyu ko uku ko huɗu, ya zamanto kana da iko na gangan jiki wanda za ta iya gamsar da su a matsayinka na matanka na aure. Ina ganin an fahimci abin da nake nufi. Ka taimaka musu su riƙa kamewa, ba za su yi kwaɗayi zuwa ga wani namiji na daban ba. In ko ba ka yi wannan, to tsaya ma gudarka, ku tuha mu juna asiri, domin in ka ƙaro ta biyu, wallahi asirinka zai tonu. Ko ba haka ba? Ta ta yi gidansu, ai magana lahiya, ta ce kai ita ta gaji da zama da mace ya kwata. To ka kai ka ja ma kanka. Don haka akwai buƙatar samun lahiyar jiki kahin ka ƙaro mace ta biyu ko ta uku ko ta huɗu. Na huɗu, sharaɗi na huɗu, malamai suka ce mijin ya zamo yana da iko akan kare kai ne daga hitinan mata don kada su raba shi da addini ne. Akwai wadda ‘yar guda, ‘yar guda tallin tal tana iya raba shi da addini ne. Yana ɗan agaji ne fa, zai ɗauko riga ya sa, ta ce lahiya, ce ai tafsiri aka yi. Shin kullum sai ai tafsirin ga? Ce a ce wala yau baka zuwa. Kuma shi kenan fa, sai a neme shi a rasa. Jispila ya ta muzurrai, an buga ma tara, ya ce zan biya, ya zama mijin hajiya. To ina ga mai irin wannan rago a shugabancin gida, mata guda ta yi ƙarfi ne, ina ga biyu ko uku ko huɗu? Akwai wanda gaba ɗaya mata ne bai iya taka musu birki, duk inda sun ka ga dama za su hita su je, duk abin da sun ka ga dama shi za su yi. To kaga suna raka ka cikin wutar jahannama ne. Ka ɗan yi hankuri da guda, ƙila wata rana ku ɗan daidaita, wata rana ta saba ma, wata rana ka roki Allah ya gafarta maka. Waɗannan sharuɗa guda huɗu ne malamai suka kawo kahin ka ƙara aure, ka yi ƙoƙarin tabbatar da su. Allah ya sa mu gane. To wasu lokuta kuma wato matsalan mazan ne ko kuma matan, kowa yana da tahi matsala in za a ƙara aure, musamman mutumin da yake da mata guda in zai ƙara ta biyu. Kamar ya duk lokacin da namiji zai ƙara aure, to akwai abin da ake kira zumuɗi. Za ka ga yana da zumuɗi zuwa ga wannan amarya. To idan ita matat amarya, wato uwar gidan, ta ce ba zai yi wannan zumuɗin ba, to sai a samu matsala. Duk abin da a sabo an ce riɗin shi akai, an ce ko gyambo a sabo ko ana riɗin shi. Don haka sai ki bar shi ya ɗan yi abin da zai yi, ‘yan watanni ne shi kenan zai dawo gare ki wallahi. Amma idan ki hitine shi, za ki hita rai ne. Duk abin da a sabo ana buƙata a kalle shi kuma a koma kallo. Bari in baki misali. Yana yiwa yanzu a ɗakin ki akwai dara ta gado wadda ta kai naira 10,000, kuma kina nan tare da ita ke shekara 1 ko 2 da sayo ta. Sai kawai mamaki ta kira ki ta ce, wance? Ki ce na'am, na ko sai miki wata dara ta gado. Mama, nawa ki sayo ta? Naira 6,600. Dan Allah za ki so ki ga daren nan ko ba za ki so ba? Duk da ba ta kai darajar wannan ta 10,000 ba da ki shekara guda ko biyu tare da ita. Idan an kawo ta zaki ta ɗauka kina kallon ta, masha Allah, ki ta kallo, ki ta kallo, duk da ba ta kai darajar waccan ba. To me yasa kike maimaita kallon ta? Saboda kina son ta, tana sabuwa. To me yasa mijinki an kawo mai amarya sai ki ce wai wanda ya kalle ki ke da ya shekara 2 yana kallo, haka zai kallo amaryar nan? In ya shigo gida tana mugun banza, kaga inda idanu ne yake. To dan me zai kallon ta? Jiya an kawo ta, ɓoye Allah, jiya wa an kawo ta, yanzu ke mai adalci? Ai ya kamata ma ki ce, bawan Allah, eh, kaga kwanan nan bakwai na baka su gaba ɗaya, ko ɗaki na kaka tako, dan Allah ka je can haka ƙari na baka. Saboda amarya ba wasa bace wallahi. Ko wasa ce? Ba wasa bace. Naka sai ki ɗan ɗaga mai ƙafa sai a zauna lahiya, kuma shi da kanshi zai dawo wa wurinki. Amma idan kice zaki hana mai wannan zumuɗi, to daga nan zaki fara hita rayuwa ce. Saboda mi? An halicci zukata bisa san wanda yake kyautata musu. Kullun idon kina bisa idanu ne, ina zai kallo, ina yaka murmushi. Jiya an daɗe ana hira ana kyakkyewa, wai an dawo nan ma Wai sai an yi miki wannan kyakkyawar da hira. Haba ɓoye Allah, an daɗe wata tare da ke, duk abin da za a faɗa miki an faɗi, duk abin da za ki faɗi ke faɗi, yanzu ke abin ke shawara ce fa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Magana ta gaskiya. Sai ki ja makan ki jidali, kullum sai an yi hitina da ke. Wallahi duk lokacin da ki hitina da mijinki, sai son ki ya rage cikin zuciya ta. Ya zo ki yi hitina da shi, daga ɗaya gaishe ki sai kun yi hitina, ya hito rai da ya a ɓace, ya zo ɗakin amaryan nan, ce yana shiga ɗakin amarya sai ki ji ana mai "darling, my honey", ai ta kira shi da kalmomi masu kyau, yana jin daɗi. Wallahi nan take sai ya manta da ke da bakin cikin da kin mai. Allah ya sauke. Sannan kuma a ɗayan ɓangaren muku, wallahi muna da matsala. Kishiya, kishiya ba ƙaramin matsala ba ce ga wadda an kayo ma ita, saboda tashin farko ita ɗai adda kai, tare kuke rayuwa, yanzu sai ka ƙaro mata wata, to ka tausaya mata. Ka ƙaddara kai ne mai gidanka ya baka shago, ya ce kai ayyuka, kai an nama cikin shagon nan. Haka kawai wata rana sai ka ga wani bawan Allah cikin shagon, daga kayo sallah ka dawo sai ka gan shi cikin shago. Ce, "Bawan Allah, kai kuwa kawo ka?" Ce, "Wallahi alhaji ya kawo ni, ya ce ma ka bani ɗayan mu kullum." Akwai matsala ko babu? Wallahi inda mu ake ma kishiya da kaga bala'i. Kana zuwa gidanka ka iske wani ƙato bisa katiwa, sai ayi auro shi li. Akwai matsala jama'a ko babu? Wallahi akwai matsala. Ashe kaga mu tausaya musu, ba su jin daɗin kishiyar. To amma sai ka zo kana abubuwan ka kai tsaye ba saka yawa. Akwai wani aboki na ɗan siyasa, ya yi auren ɗayan mata, sai kai ta wani gida ya aje. Ka san amarya da hawan kai, kahin ya zo inda take sai wajen ƙarfe 10 na sahe sannan ya dawo inda uwar gidan. Ita ko ana wurin uwar gida, nan take ya hita ya je wajen amarya an gaisa. Sai ga in ya zo uwar gidan sai ta sha toka, in ya zo gaida ita sha toka ta ɗaure. Shikenan sai to dama uwar gidan tana kiwon awaki, sai amfani da wata hikima tashi, duk ya tashi tawa sai ya so dusa da kowa, da ya shigo gidan bai tsaya ko ina sai inda awaki. Wance ya kawo ruwa, ya garwaye dusar da kowa, shikenan aka wuce wuri. Haka dole sai da siyasa. In ka ce kai tsaye za ka hawan su, matsala akwai. Akwai wanda ya zo aka yi mai yayi auren, amaryar na ta yi, uwar gidan tana ta yi tana ta yi tana. Shine sai ya zo ta kawo mai abinci, yana ci, ya ce, "Haba, miya kam ina, ai wallahi in na yi amarya 100 na san ba su miya irin taki." Shi ni kan na sani wallahi. Yake na aka wuce wuri. Dole sai da siyasa. Mun yi wani zama da wani bawan Allah da matan shi guda biyu, amarya da uwar gida, saboda jidali da hitina. Ta ce ita babban abin da ka bata mata rai, shi sunan shi Jamilu, amaryar da ya Jamila, da ya shigo Jamil sai ce Jamila, ce wallahi shi ka bata min rai. To ga ba su bari har cikin ɗaki ai wannan Jamilun da Jamila. Jama'a, ko ba haka ba? Dole sai an sa siyasa. To wallahi in ba sa siyasa ba akwai matsala. Wasu mu da yawan mu maza ba mu sa siyasa, haka muka abin mu kai tsaye, sai kaga ana ta samun jidali. Ita kuwa ana samun wadda wallahi duk siyasa ka sai ta tayi ma da hankali, duk siyasa ka. To kaga irin wannan sai ka hada da addu'a. Bari in baka lakani, ka riƙa karanta Allahumma asli zata bainina wa alif baina qulubina. Wata din dole sai da addu'a. Ya za ka yi da ita? Aihuwa bakwai ko takwas ko tara tsakaninka da ita, amma haka za ta zo ta riƙe ka, ni wallahi sai ka sake ni. Sai ka riƙe matuwahi ka ce to shikenan na saki. Amma ina magana saki, ta zama ya uwa gare ka, aihuwa bakwai ko takwas, sai kai ta hankuri. Kila wannan hankuri ne zai zamo sanadiyar shiga ka aljanna. Don mi? Don al'umma ba su san irin hitinar da kake fama da ita a cikin gida ba. Kana sakin ta sai a ce mugun banza, inna lillahi, wai aure yayi, ɗan yarinya ta saya saki uwar gida ne, uwar ƴaƴa ne, shekarar su 16, har budurwa su wanke. Haka za a yi ta gigararka a cikin garin Amara, sai ma an kai Illela. In ma bayani sai ka ji labarin ka Gusau na ya post a Facebook, wani akramakallah a garin Amara ya saki mata ce saboda ƴan yariya da ya auro.
Cikin ba laihin ƴan yarinyar bace, laihinta ne wallahi. Ina ganin lokaci yayi ko? Muna da tambayoyi kuma abin da mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah ya gafarta muna. Bari mu karanta tambayoyin. Rike mana ko? Ciao, shikenan, ita a taimaka mata. Dan buɗe mana ba mu ɗaya bayan ɗaya. Wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fata an sha ruwa lafiya. Malam, ina da tambaya, menene hukuncin matar da mijinta yake ko abu in ya hana ta abu amma kuma sai ta yi shi? Wai matar da bata da da'a ga mijinta. Irin wannan mata ta ji tsoron Allah madaukakin sarki, ta bar ɗaya daga cikin hanyoyin aljanna. Abinda manzo Allah ya ce, idan mace ta yi wato ta yi sallolinta guda biyar, ta yi azumin watanta, ta yi biyayya ga mijinta, aljanna za ta. Ashe kaga ita ba za ta je aljanna ba duk da ta yi sallah ta yi azumi. Me matsala? Ta ki biyayya ga mijinta. Mace ta gari, kamar yadda Allah ya ce fasalihatu qanitatun, masu biyayya ne, wato mata na gari masu biyayya ne ga mazansu. Haka wannan mata ta ji tsoron Allah madaukakin sarki, ta riƙa yi mijinta biyayya. Idan yana hana ta abin da yake amfani ne gare ta, to sai ta zauna da shi cikin ruwan sanyi da lumana, sai su fahimci juna. In dai kina ma mijinki biyayya, fahimta ki zai. Matsala ɗin wasu lokuta da gare ku ne. Wannan kuma yake cewa assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, ina da tambaya kamar haka. Menene ma haske ko? Menene lokutan rubutu sai a hankali.
Bambancin mazinaci.
Menene bambancin mazinaci da kuma wanda yake amfani da hannunsa domin biyan bukatarsa? Istimna'i ko? Wato ana tambaya ne dangane da bambancin mazinaci da kuma wanda yake amfani da hannunsa, ila ya taba al'aurarsa domin ya rage wato ƙarfin sha'awa. Akwai bambanci tsakaninsu. Dukkaninsu dai haramun ne, amma haramcin zina ya yi ƙarfi saboda zina kaba'ira ce. Allah ya ce wala taqrabu zina. Shi ko wannan istimna'i, Allah da yayi magana sai yake cewa to faman ibtaga wara zalika fa ulaika humul adun. Duk wanda ya nemi biyan bukatarsa ba wurin matarsa ba, ba kuma wurin kuyangarsa ba, to wannan sunansa dan ta'adda. Sannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira samari sai ya ce musu duk wanda yake da dama ya je ya yi aure, in bai da damar yin aure to ya yi azumi. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san irin wannan hanya kuma ya san ta gamsarwa, amma bai nuni zuwa gare ta ba saboda mimuninta. Kuma duk wanda yake istimna'i a ƙarshe sai ya kamu da rashin lafiya ta al'aurarsa, ya zamanto baya riƙe wato ainihin hitsari a nan gaba in ya ci gaba da yin shi. Don haka dai haramun ne. Akwai bambanci tsakaninsu, amma dukkaninsu haramun ne. Sai a yi haƙuri har a yi aure, in kuma ba za a iya ba sai a ci gaba da yin azumi, saboda kamar daddaka yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An sha ruwa lafiya malam. Ina da tambaya, menene hukuncin matar da mijinta ya rasu ana neman a aure ta, ta ƙi ta yi aure? To wannan mata ita ake kira armila. Da ba dai in mijinki ya rasu, babban abin da Allah ya umarce ki ki shine idda, wannan dole ce. Amma idan ki ƙare iddaki kina cikin wannan yanayin, to ana buƙatar jama'a su tausaya miki. Yanayi ne marar daɗi, ba wanda ya san shi ko ba wanda ta san shi sai wanda ta shiga wuri. Shi yasa ma manzo Allah yake cewa as-sa'i alal armila kal mujahidi fi sabilillah. Wanda yake taimaka mu wadda mijinta ya rasu, to yana ɗaya da wanda ya ɗauki abin yaƙi ya je jihadi don Allah, saboda tana cikin tsanani, tana buƙatar kulawa. Wata ba za a zarge ta ba kai tsaye in ta ƙi yin aure. Don mi? Don har yanzu tana jin raɗaɗin mijin a cikin zuciyarta. Ba kowane ɗa namiji zai kusanto ta ba, wato ta ji tana gamsuwa sama da mijin nan.
Mata Abu Darda ba ta yi aure ba bayan rasuwarsa, shine aka ce ta yi aure. Ta ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta ji hadisi daga Abu Darda, idan mijin mace ya rasu ba ta yi aure ba, to za ta zama matarsa a aljanna. In kuma ta yi aure, to namijinta ne na ƙarshe, ita ta mijin na ƙarshe ne. Don haka ita tana son mijinta Abu Darda, wannan shi ya hana ta yin aure. Idan wannan manuwa ta hana ta yin aure, kun ba za a zarge ta ba. Sannan kuma wata za a barta da yara ƙanana, wadda wanda zai aurenta zai ɗauke ta daga gidan, sannan kuma ina za ta barin su? Haka in ta zaɓi zama gidan domin ta kula da yaranta, ba ta yi laifi ba, sai dai ta yi ƙoƙarin kame kanta, ta ji tsoron Allah madaukakin sarki. Amma matashiya mai kurciya, don Allah ta daure ta yi aure, sai da saboda ai ba wani sabo aka ɗiba ba tsakaninta da mijin nata. Wannan kenan. Sai wannan take cewa, assalamu alaikum warahmatullahi malam, menene hukuncin wanda yake tsanantawa, yake tsananta ma liman sai ya yi abin da yake so? Ma'ana ya tsananta ma liman sai liman ya yi abin da yake so wajen sallah, ko ya yi ta yi mai kwaɗa. To wannan ya danganci ɗan ƙaramin liman da kuma babban alhaji. Gaskiya wasu lokuta an ƙananan liman nan sai kaga ana musu faɗa, saboda mi? Ba mu san darajar liman ba. Wallahi jama'a, liman, limami ya yi ciyaman na local government daraja a wurin al'umma musulmi, inda mun san hakan. Ya yi gwamnan jiha daraja a wurin al'umma musulmi. Amma kalli yadda muke biyayya in mun ka samu kanmu a ofis ɗin ciyaman na local government ko gwamna. Amma kalli yadda muke mu'amala da limamanmu, jagororinmu a addini, ba mu ba su darajar da muke ba jagororinmu a duniya, saboda wai muna tare da su ko suna ƙarƙashinmu. To me yasa kai baka yi limancin ba? Akwai dalili. To wannan dalilin shi zai sa ka girmama wannan liman. In kun ka koma gida, ɗan cikin ka ne sashi aiki, amma kuna zuwa makaranta, to yanzu shine babba, sai ka yi masa biyayya. Amma dan yana yaronka ko ɗanka, sai ka zo kana mai faɗa. Lokaci ya lokaci bai yi ba. An yi samun hakan a birane ga irin manya-manyan nan da za su yi ritaya, su zamo su cikin kwamitin masallaci, su zama mutane alaƙaƙai. Bai san komai cikin addini ba, amma yanzu an shekara 70 an yi ritaya, sai ya zo shi ya zamo cikin kwamitin masallaci. Duk abin da zai yi sai ya sani, duk abin da za a yi sai ya sani, kuma in ya sani, in zai ba da umarni bisa jahilci zai basar. Haka mu girmama limamanmu. Bai dace a yi mu liman faɗa ba, komai ƙarancin shi. In dai ya hau wannan kujera, to ho yana wakilta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ka sa masa ido. An ce Imam Malik wata rana sarkin garinsu ya zo wurin shi yana karantawa, sai Imam Malik ya tashi ya bashi wuri ya zauna. Imam Malik ya zauna kasa, sai sarki ya ce, akramakallahu, ina da tambaya. Sai Imam Malik ya ce, to sauko kasa, yanzu ni a babba tun da ni za ka tambaya. To da zarar liman ya hau wannan wurin, wallahi shine babba, mai masa biyayya jama'a. Ma haka kawai za ka gane wasu ma abokansu ne limamai, ana cewa in sallar ta sai ta ka faɗa muna. Wani ma da an ga ya ɗora minti 1 ce ka shiga shigawa ne, ya an ƙara sallah kuma haɗa za a yi mai, don mi za ka daɗe? Akwai wani masallaci, wani bawan Allah kullum sai ya samu matsala da liman kullum. Sai da nan liman ya ce wane, ya ce na mai, ce to ina son in ɗan huta, don Allah ka riƙe sallar nan yan kwanaki haka. Ya ce to ba matsala. Ya ci gaba da ba da sallah. Da ya yi latti, mutanen masallaci su hau mai aiki, ya za ka yi latti kaza kaza kaza, kamar da yadda yake mu wancan liman. Sai ce kai, ni in dai haka na wallahi zan bar muku sallar ku. Ya zo inda liman ya ce kai ga sallar nan na bari. Ya ce kullum sai a yi ta mai rigima. Ya ce ok, to na baka ɗani ne domin a yi ma abin da kai kake mi. Daga ranar an ka samu zaman lahiya. To mu girmama limaman mu jama'a, da malaman mu na addini gaba ɗaya, wallahi suna da daraja gare mu. Matuƙa al'umma tana girmama malamanta na addini, to akwai alamun nasara a cikin wannan al'umma. Amma yanzu mu in ka kalli malamanmu na addini, za ka ga wallahi sun fi kowa kaskanci.
Yana ta mai na ƙare mai cikin mashin, ko kuma fulogu na tara mai. Alhajin unguwansu ya zo da mashin tit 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 sabo, malam waji aka yi ƙit ya wuce. Da wahala alhajin shi ya su ya shekara da mashin bai canza ba. Amma in ka kalli limamin shi ya su ko malamin shi ya su, mashin ɗin shi ya yi shekara 14. Akwai wani malami a Zamfara, Gusau, ya zo gyaran mashin. In ce mai malam baka canza mashin ɗin ga? Ya ce ina abin canza shi. Ya ce ka gan shi? Ya ce ya yi shekara 15. Tun lokacin da Yarima na ba da mashuka, wata rana ni biyo gidan Yarima haka, sai aka ce ai Yarima ya zo, sai muka shige don mu gane mu gaisa. Biyowa ni bisa hanya ƙasa, sai Yariman ya ce a ruhe gate, duk wanda annan a bashi mashin. Ya ce shi a sanadiyar da samu wanga mashin. Amma kalli yadda matasanmu suke ta canza mashin. Kai aka magallawa kana nan bisa tsohon mashin. In kai magana a ce kai Allah malaman ga kwaɗai gare su. To kai me yasa ka canza? Ba mutum ne irin ka ba. Allah ya samu dace. Abinda mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Wata goyi Allah tana buƙata addu'a, muna fatan Allah ya yi mata duk abin da ke damunta, kuma muna fatan Allah ya taimaka mata. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, muna da sanarwa. Ranar Asabar insha Allahu, gobe ranar Juma'a insha Allahu, za a gabatar da taimakon kwamitin marayu kamar yadda ake yi a kowane gari. To nan garin mun zaɓi ranar Juma'a, kuma ranar Asabar za a gabatar da wannan taimakon zuwa ga marayun. Allah ya sa mu dace.